Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa ne hankalin kowa yake kai a daidai wannan gabar, duba da cewar jerin kungiyoyi na ci gaba da yin cefane na ganin yadda za su inganta tawagar jerin 'yan wasan su a shirin da suke na tunkaran kakan wasa mai zuwa. Kungiyoyi da dama a halin yanzu sun dukufa ka'in da na'in wajen ganin sun inganta tawaga, yayin da suke ci gaba da yunkurin yin cefane don ganin cewar sun kasa sabbin 'yan wasa waɗanda masu rosa suke buƙata a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, kama daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da al'amarin da yake faruwa tsakaninta da Lionel Messi a yayin da suke ci gaba da tattauna don ganin sun ka ɗan wasan, yayin da Real Madrid ma akwai bayanai bayan ficewar Karim Benzema, shin wani ɗan wasa ne zai mai gurbin Karim Benzema? Akwai bayanai da ke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa dangane da wannan al'amari. Kazalika ma dai a Manchester United akwai bayanai, yayin da ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila suka bayyana sha'awarsu na ganin cewar sun ɗauki kaftin ɗin ƙungiyar Harry Maguire a daidai wannan lokaci. Da za ka ji wace ƙungiya ce a daidai wannan gabar take da sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci a tattaunawa da za mu yi dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa da ma sauran bayanai da muke ɗauke da shi a kasuwar gabaki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, a halin yanzu mu faro daga ƙungiyar ta Tottenham Hotspur, wanda Tottenham ɗin a halin yanzu, kamar yadda ka sani, tun bayan ficewar mai horaswa Antonio Conte, Tottenham dai bata tabbatar da ɗaukan wani mai horaswa ba sai a safiyar Talatan nan, inda Tottenham ɗin ta tabbatar da cewa ta ɗauki mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic, Ange Postecoglou, wanda tun ya tabbata cewar ya haɗe da ƙungiyar ta Tottenham kuma ya sanya hannu kan kontragin shekaru 4. Postecoglou dai ya lashe gasar ni guda uku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic a kakar da ta gabata, yayin da zai fara aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur a ranar 1 ga watan Yuli shekara ta 2023 da muke ciki. To fa, Tottenham dai a ƙarshen gaba ɗaya bayan lissafin da ta yi, bayan duk dogon jawabi da ta zauna ta yi dangane da masu horaswa da ta yi, ta nuna sha'awar kawo su, gashi dai Postecoglou, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic, shine mai horas wanda zai aiki da wannan ƙungiya, kuma shine mai horas wanda zai jagoranci jerin 'yan wasan Tottenham din a kakar wasa mai zuwa. Da alama dai wannan mai horaswa yana ɗauke da abubuwa da dama wanda magoya bayan Tottenham din suke buƙata a daidai wannan lokaci. Don ka dubi lissafin yadda yake, an bayyana cewa yana ɗauke da nagarta daga sassa daban-daban wanda mutane a Tottenham din za su yi maraba da shi, duk da cewar ba shine mai horaswa da mutane suke tsammanin Tottenham din za ta ɗauko ba, musamman magoya bayan ta na gaske. Amma duk da haka Tottenham din ta yi yunkuri na ganin ta kawo shi, wanda da alama akwai aiki a gabansa na ganin cewar ya gamsar da duniya kuma ya gamsar da waɗannan mutane cewar shine mai horaswan da ya dace a bashi wannan aiki. A halin yanzu dai abin da yake gabansa akan teburi shine makomar Harry Kane. Dole ne sai ya zauna yanke hukunci dangane da yanayin abin da zai faru da Harry Kane, yayin da idan har Tottenham ta ajiye Kane, to yana da tabbacin cewa yana da dan wasa mai nagarta akan takarda wanda zai tallafa masa. Idan kuma Kane ya tafi, to fa dole sai ya sake sabon lissafi na ganin cewa ya mai gurbin Harry Kane a cikin wannan tawaga na Tottenham a halin yanzu. Za dai mu jira mu ga yanayin yadda abubuwa za su kasance, amma idan dai har bayani da muka karɓa daga sassa daban-daban dangane da wannan mai horaswa gaskiya ne, to Tottenham ta yi babban kamun ko shakka babu, mai horaswa wanda zai inganta mata salon wasa, tunda mun ga magoya bayan Tottenham din wanda suka yi ta korafin cewar salon wasa da Antonio Conte da Jose Mourinho da kuma Nuno Espirito Santo suka yi amfani da shi a Tottenham din bai musu yadda suke so ba. To ga dai wannan mai horaswa wanda mun ji bayanai daga ƙasar Celtic, daga wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic ƙasar Scotland, na irin rawar da ƙungiyar ta taka, kuma a kakar ta gabata kofuna uku ya lashe, rabon Tottenham da lashe kofi tun shekara ta 2009. Kaga dai a iya cewar kamar wannan mai horaswa akwai abin da yake ɗauke da shi wanda Tottenham za ta buƙata. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da waɗannan bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Matsallake Tottenham mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a ƙasar Ingila. Liverpool dai a daidai wannan lokaci, bayan kammala kullar dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata dangane da ɗaukan Alexis McAllister, bayan ɗan wasan ya yi gwajin lafiya kuma ana sa ran nan ba da jimawa ba Liverpool za ta tabbatar da ɗaukan Alexis McAllister a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa Liverpool ɗin ta mayar da hankalinta ne kan ɗaukan ɗan wasa Franck Kessie na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Franck Kessie ɗan wasa ne wanda a halin yanzu dai Barcelona dole ne sai ta ce fanar da shi tare da ɗan wasa Rafinha da kuma Ansu Fati wataƙila, don ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa Lionel Messi, kamar yadda bayanai daga sassa daban-daban suka tabbatar. Franck Kessie ɗan wasa ne wanda Jurgen Klopp ya bayyana cewa yana buƙata, kuma da alama dai idan abubuwa suka tafi yadda ya kamata, ta yin fam miliyan 30 da Liverpool take shirin yi, Toto wato ƙungiyar ta ba su ta Barcelona ba za ma ta ɓata lokaci ba na ganin cewa ta amince da wannan tayi, ta kuma sahale wannan dan wasa.
Ya dawo ci gaba da taka mata leda a birnin Liverpool din. Liverpool tana buƙatar mutane a tsakiyar fili ko shakka babu, tun daga shi James Milner Martin ya bar ƙungiyar, ga Jordan Henderson dai shekaru sun riga sun ja, kuma da alama yana buƙatar waɗanda za su zo su tallafa masa, ga Fabinho wanda shi ma in ka kalli yanayin wasan da ya fafata wa Liverpool din a kakar ta gabata, ka san Liverpool tana buƙatar mutane a tsakiyar fili wanda za su shigo su tallafa. Rashin samun Jude Bellingham ko shakka babu shine abin da ya suka mayar da hankali na ganin sun ɗauki ɗan wasa Alexis McAllister. Mutum bayan gasar cin kofin duniya, McAllister kamar yadda ka sani ya ci gaba da taka rawar gani wa Brighton, sakamakon cewar wannan gasa na cin kofin duniya ya ba shi ƙwarin gwiwan da yake buƙata na ganin ya taka rawar da ƙungiyar ta wato Brighton take buƙata. Gashi dai a halin yanzu ya samu sauyin shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool, wanda Liverpool ta same shi akan fam miliyan 45 bayan dabara da jami'in sai a lokacin da zai tsawaita kontragi aka sanya yarjejeniyar cewar in har wata ƙungiya babba ta zo neman sa, to za a sa hali masa ya fice wata wannan ƙungiya akan kuɗin da bai fi fam miliyan 40 din ba. Kuma abin da ya faru kenan a daidai wannan lokaci. Liverpool ne zamu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance mata a yunkurin da za ta yi na kawo dan wasa Franck Kessie daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda shi ma ko shakka babu zai tallafa wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanai da ke fitowa dangane da Liverpool da kuma Franck Kessie a daidai wannan lokaci, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yayin da bayanai da ke fitowa daga Manchester United suka tabbatar da cewa ƙungiyar dai a halin yanzu tana da jerin wato tayi da take da shi daga jerin kungiyoyi guda biyar wanda suke buƙatar ɗauko ɗan wasan Manchester United ɗin na gaba, wato ɗan wasa Amad Diallo. An bayyana jerin kungiyoyi da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, Burnley, Everton, West Bromwich Albion da kuma Sunderland a cikin jerin kungiyoyi da suke buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Dan wasa dai Amad Diallo, sakamakon rawar da ya taka Sunderland din a kakar da aka karkare, hakan yasa waɗannan jerin kungiyoyi suke zawarcin sa, yayin da ɗan wasan ya zira ƙwallaye 14 tare da bada tallafin ƙwallaye huɗu da aka zira a ragan jerin kungiyoyi da suka kara da ƙungiyar ta Sunderland. Ko shakka babu Erik ten Hag yana da jerin 'yan wasa matasa irin waɗannan da dole sai ya zauna yanke hukunci a kansu dangane da bayanai da suke fitowa dangane da waɗannan 'yan wasa. Dan wasa Amad Diallo ne da alama ya fara fuskantar bayani yadda yake a gasar ajin Premier da kuma sauran gasanni na yankin ƙasar Ingila, duba da irin wannan rawa da ya taka Sunderland a gasar cin kofin Championship a kakar da ta gabata. Za mu jira mu ga makoman wannan dan wasa. Kazalika dai har yanzu a ƙungiyar ta Manchester United, sakamakon rawar da ɗan wasa Lisandro Martinez ya taka wa Manchester United din, hakan ya sanya ƙungiyar ta shirya tsab dan ganin ta bashi ta yin sabon kontragi da zai ƙara tsawaita kontraginsa da kuma ƙarin kuɗaɗen albashi da zai samu a filin wasa na Old Trafford. An bayyana cewa dai abin da United ta sa akan gaba halin yanzu shine na ganin cewar ta yi cefane ta inganta tawaga. Kazalika ko tana da ido ɗaya akan sabunta kontragin ɗan wasa Lisandro Martinez da kuma kontragin mai tsaron ragar ƙungiyar wato David De Gea. Ka dai ji bayani yadda yake, duk da cewar United tana zawarcin ɗan wasan wato baya Kim Min Jae, wanda an bayyana cewar ƙungiyar ta riga ta kammala dukkan wani zagaye da za ta yi a nahiyar Turai na neman ɗan wasan baya wanda zai murza mata leda irin gurbin da Kim Min Jae ke taka. An bayyana cewar Kim Min Jae shine ɗan wasan da ƙungiyar take buƙata, kuma yana da kuɗin fansa a cikin kontraginsa fam miliyan 45 dama ga Manchester United, wanda hakan ya sanya take da ido ɗaya akan kontragin Lisandro Martinez, wanda take buƙatar inganta shi dan ganin ɗan wasan ya ci gaba da bata guduma a kakan wasa wato masu zuwa a ƙungiyar. Dan wasan da ko shakka babu ya taka rawar gani, kuma wannan bayani na sabunta kontraginsa shi kadai ya iya tabbatar maka da irin rawar da ya taka a kakar da aka karkare wa ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga Manchester United din da za ta karkare da ɗan wasa Lisandro Martinez a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, da kuma yunkurin da take na inganta kontragin wannan dan wasa, da yunkurin ta na cefano dan wasa Kim Min Jae na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wanda Napoli dai a halin yanzu da alama za ta sa Halima sai fice sakamakon kuɗin fansa da yake cikin kontragin wannan dan wasa. Kamar yadda ka ji, fam miliyan 45 shine kuɗin fansa da ke cikin kontragin Kim Min Jae a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai har yanzu a Manchester United din, ƙungiyar ta bayyana ƙarar a fili cewar tana buƙatar ɗaukan ɗan wasa Declan Rice, duk da cewar Arsenal ne akan gaba a cikin jerin wato ƙungiyoyi da ke buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Amma bayanin da ke fitowa nuna cewar United ta bayyana cewar tana buƙatar a ci gaba da sanar da ita dangane da abubuwa da suke faruwa dangane da makomar ɗan wasan tsakiya na Brighton Moises Caicedo. Chelsea tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin wanda mun ji bayanai da suka fito daga ƙasar wato daga ƙasar haihuwar wannan ɗan wasa, ƙasar Ecuador, wanda aka bayyana cewar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana shirin tayin fam miliyan 75 don ganin ta ɗauke shi, yayin da Manchester United take da ido ɗaya akan wannan al'amari gaba ɗaya.
Za dai mu jira mu ga bayanin da zai ci gaba da fitowa dangane da makomar Moises Caicedo na ƙungiyar ta Brighton a daidai wannan lokaci. Kazalika Tottenham Hotspur, kamar yadda kaji, tana da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Harry Maguire na Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wataƙila wannan sha'awa na Tottenham na iya kasancewa dama ga ƙungiyar ta Manchester United na ganin cewar ta samu hanyar da za ta bi ita ma dan ta cefano ɗan wasa Harry Kane, ɗan wasan gaba na Tottenham ɗin. Duk da cewar Real Madrid ta kawo jiki ita ma a daidai wannan lokaci na ganin tana buƙatar wannan ɗan wasa. Za dai mu jira mu ga yadda yarjejeniya za ta, wato za ta tafi tsakanin ƙungiyar ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ɗin dangane da makoman Harry Maguire da kuma wataƙila Harry Kane ɗin, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Tottenham a daidai wannan lokaci. To a halin yanzu mu dangana birnin Barcelona a can wato ƙasar Sipaniya, inda bayanai ke ci gaba da fitowa dangane da makomar jerin 'yan wasa da suke yunƙurin sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Barcelona da kuma wanda Barcelona take shirin cefanarwa. Bayanai dai sun nuna cewar ɗan wasan tsakiya na Wolves, wato Ruben Neves, duk da cewar Barcelona tana da sha'awar ɗaukansa, an kulle yarjejeniyar kontragin gashin kai da wannan ɗan wasa na cewar zai dangana ƙungiyar ta Barcelona, amma rashin kuɗaɗe da Barcelona take fuskantar gwagwarmayar su shine ya sanya wannan ɗan wasa har yanzu babu wani bayani da ya fito a hukumance dangane da tayin da ƙungiyar ta wato Barcelona ta na ɗaukansa. Bayanai sun nuna cewar ɗan wasa Ansu Fati ba zai kasance a cikin wannan yarjejeniya na ɗaukan ɗan wasa Ruben Neves daga ƙungiyar ta Wolves ba. Saboda me? Saboda Barcelona tana buƙatar ajiye wannan ɗan wasa. Akwai gwagwarmaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin da har yanzu ban gane ba shine bayani na gaskiya, babu kuɗaɗen da ya kamata a ce akwai su a ƙungiyar na ganin sun cefani 'yan wasan da suke buƙata. Ronald Araujo da kuma Gavi su ne 'yan wasan da aka samu aka sabunta contracting saboda cewar Jordi Alba da kuma ɗan wasa wato Sergio Busquets sun fice daga ƙungiyar ta Barcelona, abin da zai baka mamaki. Kuma bayan wannan, ƙungiyar ta Barcelona tana buƙatar ɗaukar Lionel Messi, wanda bayanan sun nuna cewa bayan ficewar Jordi Alba da kuma Sergio Busquets ɗin, Barcelona sai ta ce fana da Franck Kessie, a cewar rahotanni daga majiya mai tushe, sai ta ce fana da Rafinha, sai kuma ta sallama ɗan wasa Ansu Fati shi ma wataƙila kafin ta samu gurbin da za ta iya sanya ɗan wasa Lionel Messi a cikin tawagar ta kuma ya zama mallakinta wanda zai ci gaba da taka mata leda. To fa kaji bayanin yadda yake. Kuma alaman tambaya a halin yanzu dangane da makomar Lionel Messi shine, shin dan wasan zai iya haƙuri ya jira har Barcelona sai ta ɗauki wannan lokaci ta yanke hukuncin cefanar da waɗannan 'yan wasa, ta samu ƙungiyoyin da za su ɗauke su kafin ta koma gare shi kuma ta ci masa zai sanya mata wani kan kontragi? Duba da cewar duk wani bayani da ke fitowa nuna cewar Messi fa a halin yanzu ya riga ya ƙagu, a shirye ke kawai na ganin ya san ƙungiyar da zai taka wa leda. Kuma abin da zai baka mamaki shine matarsa wanda suke tare da ita, ita ne take son ya zauna a birnin Barcelona, duk da cewa yana da ta yi mai romo daga yankin ƙasar Saudi Arabia, wanda in zai sa hale da wannan zai koma can yankin ƙasar Saudi Arabia tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ya ci gaba da taka leda. Ga dai ta yi burjik akan teburi, ga kuma hukunce-hukunce da ya kamata dan wasan yanke, wanda da alama hankalinsa ya karkata ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma da alama Barcelona ba za ta iya bashi abin da yake so ba. A kasuwar 'yan wasa da ta gabata, idan ban manta ba, Xavi Hernandez ya yi furucin cewar Barcelona ba ta da kuɗi, amma ta kashe fam miliyan 150, wanda a halin yanzu da alama kamar ta ɗauki wannan hanya ne. Amma ba mu san shirin Joan Laporta wanda yake ta furucin cewar ƙungiyar za ta iya kawo shi, za ta iya kawo shi, za ta iya kawo shi ba. Sai dai mu jira mu gani. Amma dai magana ta gaskiya, akwai jan aiki a gaban Barcelona a halin yanzu dangane da makomar Lionel Messi da kuma bayanai da ke ci gaba da fitowa a yunkurin da ƙungiyar take yi na inganta tawaganta a halin yanzu. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa dangane da ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar nan ba da jima ba za ta tabbatar da sabunta kontragin dan wasa Brahim Diaz, kuma za ta gabatar da shi a gaban wato 'yan jarida a matsayin sabon dan wasa. Brahim Diaz, kamar yadda ka sani, ya dangana AC Milan ya murzale da a matsayin aro, kuma a halin yanzu a shirye kenan ganin ya dawo ƙungiyar ya ba da shi ma nasa tallafin a halin yanzu. Dan wasan dai da alama bazu wato Real Madrid din tana buƙatar sa, duba da cewar fa a halin yanzu ɓangaren gaban Real Madrid, Vinicius Junior da Rodrigo ne kacal 'yan wasa biyu da suka rage a cikin ƙungiyar. Dole 'yan wasa irin su Brahim Diaz sai sun dawo ƙungiyar sun ba da tallafin da ake buƙata kafin Real Madrid din ta kai ga matakin da take buƙata a kakan wasa mai zuwa. Kazalika ma dai a halin yanzu bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar Nacho Fernandez, dan wasan bayan Real Madrid din, Zai ƙara sabunta kontraginsa, inda zai ci gaba da kasancewa a Real Madrid kakar shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, wanda zai kasance kaka na 23 da Nacho Fernandez ya shafe yana murzali da Real Madrid. Akwai tayin kontragi akan teburi shekara guda da Barcelona ta yi, duk da cewar Inter Milan ta kawo masa kontragi ita ma, amma dai da alama zai ci gaba da kasancewa a birnin Madrid din a ƙasar Spaniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Bayani dangane da makoman Nacho Fernandez kenan a halin yanzu da bayanai da ke ci gaba da fitowa a ƙungiyar. Bayan ban kwana da ɗan wasa Karim Benzema yi, wanda tuni ya tabbata cewa shi ma ya sanya hannu akan kontragi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad, wanda mun ga bayanai a hukumance daga ƙungiyar ta Al Ittihad na cewar ɗan wasan ya sanya hannu akan kontragin shekaru 2 tare da samun albashi kuɗaɗe maƙudai euro miliyan 200 a wannan shekara 2 da zai, kuma yana da damar ƙara sanya hannu akan kontragin shekara guda tare da ƙungiyar ta Al Ittihad. Karim Benzema dai a yammacin Talatan nan yayi ban kwana da magoya bayan Real Madrid tare da ƙungiyar gabaki ɗaya, ya dangana ƙasar Saudi Arabia, ya sanya hannu akan kontraginsa tare da ƙungiyar, kuma ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Al Ittihad a daidai wannan lokaci. Dan wasa Karim Benzema dai kamar wasa ya yi ban kwana da Real Madrid. Yunkurin ta na mai gurbin Karim Benzema Kai Havertz shine aka bayyana cewa nan ba da jimawa ba Real din za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dan ganin an tattauna an yi ta ta ƙare, yayin da Real Madrid din za ta san yunkurin da take yi na kawo wannan dan wasa Kai Havertz zai yi ko kuma ba zai yi ba, dan ganin cewa ta mayar da hankalinta ga sauran 'yan wasa da take buƙata. Za dai mu jira mu gani bayani daga ƙungiyar ta Real Madrid da zai ci gaba da fitowa dangane da ɗan wasa Kai Havertz a halin yanzu. Kafin mu karkare wannan tattaunawa, mu leka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Har yanzu dai Arsenal tana cikin jerin ƙungiyar da ke buƙatar ɗaukan ɗan wasa Ilkay Gundogan tare da AC Milan da Barcelona da kuma wata ƙungiya daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Mutane daga yankin ƙasar Saudi Arabia nan ba su zo da wasa ba, duk wani ɗan wasa da suka gani kawai suna buƙatar sa. Dan gashi N'Golo Kanté ma da alama nan ba da jima ba zai iya zama ɗan wasan da zai bi sahun Ronaldo da kuma Karim Benzema dan ganin ya dangana wannan ƙasa ya ci gaba da taka leda. Duka dai babban damuwarsu shine su samu tikitin karɓin bakuncin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2030. Za dai mu jira mu ga yadda abin zai kasance. Ilkay Gundogan zai bi su koko zai zauna a nahiyar Turai ya ci gaba da murza leda wa Manchester City, koko zai ji Arsenal ko AC Milan? Za dai mu jira mu gani. Kuma Barcelona duk suna ɗaya daga cikin jerin damammaki da ke da shi na ci gaba da murza leda a nahiyar Turai gabaki ɗaya kamar yadda ka sani. To a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kuwa, tattaunawa dai tana tafiya yadda ake buƙata tsakanin Arsenal ɗin da jami'in ɗan wasa William Saliba, wanda ana sa ran nan ba da jima ba William Saliba zai sabunta kontragin sa ƙungiyar ta Arsenal, duba da cewar shekara guda ne kacal ya rage wa ɗan wasa William Saliba a cikin kontragin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Kuma an bayyana cewar ɓangarorin guda biyu suna buƙatar kulle yarjejeniyar da ake so nan ba da jima ba dangane da makomar wannan ɗan wasa. Kazalika ma dai bayanan da ke fitowa sun nuna cewar mai horar da 'yan wasan Arsenal din Mikel Arteta ba zai sa halewa Granit Xhaka ya bar Arsenal ba idan har Arsenal din bata cefano dan wasan da zai mai gurbin sa ba. Arteta dai ya bayyana cewa yana buƙatar Granit Xhaka ya kasance a ƙungiyar har sai an samu wanda zai mai gurbin sa a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Kamar yadda ka sani, Arsenal tana zawarcin Moises Caicedo da kuma Declan Rice har ma da Ilkay Gundogan kamar yadda ka ji, wanda na iya mai gurbin dan wasa Granit Xhaka a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Kazalika ma dai Arsenal din har yanzu tana buƙatar ɗaukan ɗan wasan baya na Manchester City Joao Cancelo, wanda ya murzale da ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich a kakar ta gabata. Dan wasan da ya murzale da a matsayin arwa ƙungiyar, inda ƙungiyar take amfani da yarjejeniyar da take da shi a ƙasa na ganin ta ɗauke shi akan kontragin dindindin, dan ganin ya sanya hannu akan kontragi akan kuɗi fam miliyan 60, inda ta kora shi ya dawo Manchester City. Za mu jira mu gani Mikel Arteta da Arsenal za su iya ɗaukan wannan ɗan wasa ko ba za su iya ba. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.